Dukiya. Ƙala, sai ya ce, wa hallaka ya ibn Adam, shin ko kana da, ya kai ɗan Adam, min malika, na wani abu na dukiya? Shin ko ka san duka dukiyarka da kake tare da ita da ka haɗa, ba wani abu wanda za ka ribatu da shi ko wanda za ka amfana da shi, illa ma akalta fa afnaita, face kawai abin da ka ci, kuma wannan abin da ka ci ka yi me? Ka ƙarar da shi. Duk abin da ɗan adam ya ɗauka ya ci a bakinsa, shi kaɗai ne abin da zai ribatu da shi a cikin dukiyarsa. Yake cewa aula bista fa ablaita, ko abin da ka a jikinka, ka ɗunka sutura kasa, kuma a kwana a tashi wannan suturar da kasa za ta tsufa. Au tasaddaqta bihi fa amdaita, ko kuma abin da ka yi sadaka da shi, wannan abin da ka yi sadaka da shi shine zai dawwamu, kuma shine zai ci gaba da ƙarfafa ko zai ci gaba da hauhawa har zuwa lokacin da zaka haɗu da sakamakonsa. Don haka a cikin dukiyarka, komi yawanta, to wa'annan abubuwan guda uku su kaɗai ne za ka yi, ka yi mi ka amfana da wannan dukiyar taka. Wani guri da za ka saye ka yassuwa, ko wasu gidaje da za ka saye ka aje can, ko wasu motoci da za ka saye ka ɓoye can, ko wani abu da za ka saye ka tanada can, duka ba shi ba ne dukiyarka. Duka komi yawan dukiyarka, idan ka zo wajen cin abinci, ba za ka wuce a kawo ma filet guda ba. Ba za ka ce ni tun da Alhaji nike mai kuɗi, ina da dukiya, idan zan ci abinci za a kawo man filet 50 a jera min, kowane sai na cinye. Kaga ba za ka yi wannan ba. Ba za ka ce ba tun da ni ina da hali, ina da dama, idan na zo sanya sutura a lokaci guda zan sa kwamfile 50 in bambanta da kowa, tun da kowa kwamfile guda yake sawa, to ni bari a ɗunka min kala 50 zan sa su lokaci guda. Kaga ba za ka yi wannan ba. Yadda wanda baya da hali ya samu abin da abincin da aka kawo mishi ya ci, kuma a lokacin da ya ji ya ƙoshi ya tsaya, kai ma da kake da hali, duk abin da aka kawo ma za ka ci. A lokacin da ka ji ka ƙoshi za ka yi me? Za ka tsaya bakin nan. Haka wanda yake baya da hali zai samu dama ya je ya ɗunka gwargwadon abin da Allah ya hore masa na sutura ya sa ya fito ya rufe al'aurarsa. Kai ma da kake da hali haka ne za ka yi. Don haka kaga ba wani abu ne wanda ɗan adam zai tsaya ya ɓata lokacin shi da duniya, ya ce a duniya sai ya je ya zama shi ne abun nan mafi arziki a cikinta, ko kuma a'a, sai ya tara abin da shi karan kanshi idan an ce ya zo ya tsara abin da yake da shi ba zai iya ba. Shine nan sai yake cewa abu na uku shine abin da yake za a yi amfani da dukiya ya kasance kuma zai ba da fa'ida, shine abin da bawa zai mi zai ciyarwa, abin da bawa zai bayar ya kasance kuma wannan abin da ka bayar saboda Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai mi zai riƙe ma wannan abin, za a rubuta ma shi, za a aje ma shi, za a ci gaba da renon wannan abun da ka bayar saboda Allah har ka zo ka haɗu da shi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Rawa Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisin an Jabir bin Abdullah, an karbo daga Jabir ɗan Abdullah, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, marra bisuki, ya shuɗa a cikin kasuwa, dakhilan min ba'dil aliyati. Wannan kasuwar da ya shuɗa a ciki tana a cikin Madina. Akwai wata unguwa da ake kira Al'aliya a cikin garin Madina, a nan wannan kasuwar take. Shine wannan Abdullahi yake cewa manzo ya shuɗa a cikin wannan kasuwar, ya biyo ta wannan unguwar da ake kira Aliya. Wannasu katafatuhu, a lokacin da ya bi ta nan sai ga mutane sun taru sun yi cancarindo ganin cewa ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya shuɗo. Sai suka zo suna abin gaɗin shi, sun ka kusanto shi, suna dubin shi, ko kuma su suna kallon shi, wasu suna ganin me zai faru. Manzo sallallahu alaihi wasallam ga ya shigo a cikin kasuwa. Shine yake cewa famarra bijadiyin asakkin mayyitin. A wannan lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya shigo wannan kasuwa, kuma ga mutane sun yi cincirundu suna kallonsa, sai aka biyo da wani ɗan taure.
Shine ke cewa sai aka shuɗo da wani ɗan taure na bunsuru a sakin, kuma wannan ɗan taurin mai guntun kunne. A wata ruwaya baya da kunnuwa, ko kuma yana da ƙillallen kunne, mai yitin, kuma gashi matacci. Kenan an jayo masa haka giriri za a kai shi wajen bola a tusuwa. Sannan kuma wannan mataccen abin gashi da illoli har guda nawa? Na farko dai gashi ɗan taure ne, ba mai ƙiba ba ne, gashi ramammen abu ne, baya da mai. Na biyu kuma gashi da ƙillallen kunne. Na uku kuma gashi matacce. To a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ga an jayo wannan ɗan taurin za a kai shi a yar, shine fatanawalahu, sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma wanda yake jaye da wannan masa ya zo ya kawo mai shi. Fa akhadha bi uzunaihi, sai ya riƙe wannan guntun kunnen na wannan mataccen dabbar da aka zo za a yi suwa. Yana so ya ba su wani darasi, yana so ya yi musu practical, ya karantar da su. Manzo sallallahu alaihi wasallam shine mallamin mallamai ko? Duk yadda kake da kwarewa a wajen koyarwa, manzo sallallahu alaihi wasallam ya hika kwarewa. To sai ya riƙa kunnan wannan dabbar matattar domin mi? Domin ya jayo hankalinsu, ya faɗa musu abin da yake so ya faɗa musu na saƙo. Sun maƙala, sai manzo ya ce, ayyukum yuhibbu anna haza lahu bidirhamin? Ku mutanen nan waɗanda suke zagaye da ni suna kallon abin da zai faru, daga cikinku wane ne yake son wannan masan abin da dirhami guda? Wane ne zai sai shi a dirhami guda? Kaga abin da za a yi suwa, a kai daji a yi suwa, kuma dirhami kun ga kuɗi ne masu yawan gaske. Ka ba da yanzu a ce kaga an ɗauko masi za a kai a yi suwa, sai a ce wani wa zai sai wanga miliyan guda? Kaga da wuya. Shine a wannan lokacin sai suke cewa, sai suka ba manzo sallallahu alaihi wasallam amsa, suke cewa faqalu, sai suka ce ma nuhibbu anna lahu, ma nuhibbu annahu lana bi shay'in. Wannan dan taurin mu kan ai ba mu son a ce ma namu ne, babu wani abu da muke so a cikin shi kwata-kwata, ba mu da buƙata da shi. Wa ma nasna'u bihi, kuma ba wani abu da za mu yi da shi, ba wani amfani da za mu yi da shi, ko da lokacin da ma yake da rai, bale ma yanzu da yake ya mutu. Ƙala, sai manzo ya ce musu, atuhibbuna annahu lakum, shin kuna so? To yanzu na yadda ba ku sun ku sai shi da kuɗinku, to yanzu idan ni ce wannan naku ne na baku, shin kuna so, kuna son shi, za ku iya ɗauka shi? Ƙalu, sai suka ce, wallahi muna rantsuwa da Allah, lauka na hayyan, wannan ɗan taurin da kake gani, da ma a ce rayayye ne, yana da rayuwa, kana aiban fihi, da muna ganin shi da aibi, ba za mu so shi ba. Da ma a ce da ran shi da lahiyar shi kace za ka ba mu shi, ba za mu amsa ba, saboda mu muna da wani aibi da muka gani gare shi wanda yake idan dabba tana da wannan aibin ba mu so ma a ce ta mu ci. Yace li'annahu asakkun, saboda shi yana da ƙillallen kunne. Larabawa kenan sun canfa dabba mai ƙillallen kunya. Idan dabba tana da ƙillallen kunya, to koda tana da siffa mai kyau, zaka ga cewa ba su cika son a ce tasu bace. To shine ce fa kaifa wa huwa mayyitun, to ta yaya ga shi dabba ga ta matatta, ga ta kuma da ƙillallen kunne, kuma ga ta ba mai bai ba, to ya za mu yi da ita? Ba mu komai da ita, manzo sallallahu alaihi wasallam, ba mu son ta, ba mu sayanta da kuɗin mu, kuma idan an ba mu ita kyauta ba mu mi ba ma amsa. Faqala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, to ga inda yake so ya ba su darasin kenan a nan. Manzo sai yake isan musu da sako, yake cewa wallahi fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, la duniya ahwanu ala Allah, duniya ta fi zama walakantatta a wajen Allah, min haza alaikum, daga wannan Ɗan taurin da ya kasance kun ɗauke shi walakantaccen abu, idan an ce ku sai shi da kuɗi ba za ku sayi ba, idan ma an ba ku shi kyauta ba za ku amsa ba. To ku san cewa duniya ta fi zama walakantatta a wajen Allah fiye da wannan mataccen ɗan taure ɗin. Kun ga duniya da muke gani ba komai bace a wajen Allah Maɗaukakin sarki ko? Duniya walakantatta ce. Wani wuri ma manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce ma duniya ma mal'unatun, ɗebabba ce, Allah an ci duniya, wa mal'unun ma fiha, sannan kuma duk abin da yake cikin duniya shi ma la'antacce ne. Duk abin da zaka iya hodi hodi. Manzo sallallahu alaihi wasallam abu biyu ne kawai ya abin nan ya cire, ya ce ba ɗebabu ba ne a cikin duniya. Ya ce illal alim wal muta'allim, face malami wanda yake malami mai koyar da mutane addini da kuma masu neman ilimin addini. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce a cikin duniya su kaɗai ne ba babban albarka ba. Da haka idan kana so ka shiga cikin wannan istisna'i, malam, kai gaugawa. Idan baka da littafai, ka je ka sai su. Idan kana da su ka bari sun yi kura, ka kakkaɓe musu kura. Ya kasance a cikin rayuwarka kana da minti 5 ko 10 ko 20 ko 30 za ka je ka koyi ilimin addini a gaban malami. Amma idan ka zamanto ɗan bautar duniya, ba ka da abin da ya himmantu da kai face duniya, to ka shiga uku, ka lalace, ka halaka. Kuma ba za ka gane ba sai ka zo gaban Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki kada ka samu a cikin waɗanda suka halaka. To kun ga anan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba su ilimi practically ko ya nuna musu cewa to yadda suka walakantar da suke ganin wannan dabbar da aka jawo giriri za a kai bola, idan an ba su ita kyauta ba sa so, idan an ce su sai da kuɗin su ba su saye saboda zamanta walakantatta. Yake ce musu to duniya ta fi zama walakantatta a wajen Allah fiye da wannan. Wannan hadisi na gaba yake cewa rawa Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisin anil Mustawrad akha Bani Fihirin, an karɓo daga Mustawrad wanda yake ɗan uwa ne ga Bani Fihir. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, wallahi ina rantsuwa da Allah, mad-duniya fil akhirati, duniya bata zamo ba game da lahira, illa mithlu ma yaj'alu ahadukum isbi'ahu hazihi, yace sai kamar yadda ɗayan ku zai sanya farcensa wannan. Wa ashara Yahya bisababa, sai Yahya yayi ishara da farcensa manuni wannan, yake cewa fil yammi, a cikin teku, falyanzur bima tarja, sai ya duba da mi hannun shi zai dawo da shi. Kenan manzo sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantsuwa ce duka abin da kuke gani a cikin duniya bai zamanto ba dangane da lahira face kamar yadda zaka sa farcenka a cikin teku ka ciro shi. Idan ya kasance ka tsoma farcenka a cikin teku, idan ya rage tekun nan da wani abu, to kamar haka ne duniya idan an tsumbula ta a cikin lahira za ta iya rage lahira da wani abu. Da haka duk daɗin da zaka ganin kaji a cikin duniya, wannan ba daɗi bane dan uwa. Duk wani abu da zaka ganin ka tara a cikin duniya ba komai bane dangane da abin da a wajen Allah maɗaukin sarki. Wanda ya rayu a cikin duniya a cikin ni'ima, a cikin yalwa, a cikin jin daɗi, a cikin hutawa, a cikin shanawa, a cikin fantamawa, idan an sa shi a cikin wuta daidai ƙiftawar gira, idan an tambaye shi wani ko ka taɓa sanin jin daɗi, zai ce shi duniya bai taɓa sanin abin da a jin daɗi ba. Saboda wannan zaman da ya a cikin wuta, ƙiftawa ijiya ya yi ya mantar da shi duka jin daɗin da ya a cikin duniya. Haka ma wanda ya zauna a cikin jarabawa a nan duniya, ya zauna a cikin rashi, ya zauna a cikin rashin lafiya, ya zauna a cikin talauci, ya zauna a cikin tasku, ya zauna a cikin jarabawa, idan an sa shi a cikin aljanna ya zauna a cikin kiftawar gira, idan an tambaye shi ko ka taɓa sanin abin da an matsala, ko ka taɓa sanin abin da a tashi hankali, zai ce bai taɓa sani ba. Saboda wannan jin daɗin da ya samu kanshi a cikin lahira ya mantar da shi baki ɗaya. Don haka idan kana so ɗan uwa ka ji daɗi, jin daɗi wanda ake lafiyayye, jin daɗi wanda yake mai ɗorewa, to ka bauta wa Allah, ka yi ma Allah biya, ka samu gidan aljanna.
Saboda idan ka shiga aljanna, ka riga ka yi, ka gama da matsala. Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, mala'iku za su zo suna musu yekuwa, suna musu shela, suna yi musu albishir, suna ce musu khuludun bila mautin. Ku 'yan aljanna, wannan daɗin da kuka ga kun fara ji, za ku dawwama a ciki, ba za ku mutu ba. Kaga wannan albishir ya yi kowane daɗi. A ce ma fa wannan daɗin da kake a ciki, kana nan za ka dawwama a cikin shi, ba zai yanke ba, kuma kai ba za ka mutu ka bar wannan jin daɗin ba. Kun ga duk wani jin daɗi wanda za ka yi na nan duniya, wanda za ka iya tafiya ka bar shi ne ko? Amma abin da a wajen Allah jin daɗi ne wanda yake duk wanda ya same shi ba zai mi ba, ba zai yanke ya bar shi ba. Allah maɗaukin sarki ka sa muna cikin waɗanda za su ji wannan daɗin wanda baya yankewa. Sai wannan hadisi yake cewa rawa Muslim, yake cewa don haka kaga abin da nan ake nuna muna, kada mu ɗauki duniya wani abu, kada mu ɗauki cewa a'a, duniya ita ce jin daɗi na ƙarshe. Don haka bayan jin daɗin duniya akwai wani jin daɗi wanda a baya ko? Allah maɗaukin sarki a cikin Alkur'ani ke cewa walal akhiratu khairul laka min al'ula. Don haka jin daɗin da zai biyo baya, jin daɗin gobe lahira, ya yi jin daɗin a nan duniya. Don haka ɗan uwa, duk daɗin da ka ji a duniya, idan baka samu jin daɗin lahira ba, to kai baka ji daɗi ba, baka san abin da daɗi ba. Don haka daɗi yana a wajen Allah Maɗaukakin sarki. To wannan kuma daɗin na Allah ba a samun shi da mi? Da bugun gaba, ba a samun shi da alfahari, ba a samun shi da tarin dukiya, ba a samun shi da tarin ilimi, ba a samun shi da mulki. Ana samun shi da mine? Da aiki. Ya kasance akwai jin tsoron Allah a cikin zuciyarka, ya kasance aikinka yana daidai da abin da Allah yake so. Da haka Allah maɗaukin sarki shi baya abin nan, babu wani galihu a wajen Allah wanda za a ce in kayi, in ba kai ba, a za a ce wa'annan masu galihu ne, za a jaye su gehe. Allah shi baya da wannan. Da haka shi a hikimar Allah shine fard, shine as-samad. Allah baya da ɗa, baya da uba, baya da mata, baya da jika, baya da dangi, baya da ƴan uwa, baya da ƙabila. Don haka idan kana so ka tsira a gaban Allah, kai mi? Kai masa biyayya ko? Abin da ya ce kai, ka yi. Abin da ya ce ka bari, ka bari. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon yi mishi biyayya kamar da yake so. Sai wannan hadisi yake cewa rawal Bukhari, Bukhari ya ruwaito wannan hadisin an Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, haƙiƙa annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, ta isa abdud dinar, bawan dinari ya halaka, bawan dinari ya halaka, wanda ya kasance shi baya da aiki face biɗar dinari. Kamar yanzu mu ce bawan naira 1000 ya halaka, wanda yake shi bai da aiki, bai da abin da ya himmantu da shi, babu abin da an matsala ce face naira 1000. Da sahiya ta ya fita, ina kai? Wurin biɗan naira 1000. Ina zaka? Wurin biɗan dubu. Da ina kake? Da biɗan dubu. Mi kaka so? Naira 1000. Babu abin da ab magana ce face mi? Face dubu. Wa abdu dirham, haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawan dirhami shi ma ya halaka, ya taɓe, ya yi hasara. Bawan sefa kenan ko ɗan biɗar sefa. Ina zaka? Wurin biɗar sefa a canza. Da ina kake? Da wurin canjin sefa. Ina zaka? Sefa ta ƙau, sefa ta rage, sefa ta yi kaza. Ba wata hira face kawai duniya, biɗar duniya kawai. To duk wanda ya samu kanshi da wannan sifar, ba maganar Allah a cikin bakin shi, ba maganar bautar Allah, shi bakin shi kawai, shi dai duniya ce kawai ya sama gaba. To kowane ne, manzo sallallahu alaihi wasallam ana yake cewa ya mi? Ya halaka, ya taɓe, ya samu matsala. Wa abdul khamisa, haka ma manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawan khamisa shi ma ya yi mi? Ya taɓe. Kama a ce bawan riga, wanda ke shi bakin matsala ta shi dai riga, ya sa riga, a ce ya fi kowa sa riga, baya da matsala.
Shi dai ya sa riga, ko ana ha maza ha mata, shi dai ya yi rigar da ta fi ta kowa. To idan ka zamanto ɗan bautar riga, to kai ma ka halaka, ka samu matsala. Haka yake cewa in u'tiya radiya, idan an bashi wa'annan abubuwan, to shikenan zai yadda, zai zo yana jin daɗi, yana murna, yana farin ciki. An bashi dukiya, an bashi dirham, an bashi dinar, an bashi sefa, an bashi dubu, an bashi dama, yana riguna, yana sawa, yana alfahari, yana bugun gaba, yana hankalar gaba. To shi gane ka an yi mai komai. Yake cewa wa illam yu'ta sakhita, amma idan ba a bashi wa'annan abubuwan ba, zai zo yana baƙin ciki, yana damuwa, yana hushi da Allah maɗaukakin sarki. Ba ya dubi da Allah ya halicce shi nawa ya ba Allah, da Allah ya bashi lafiya nawa ya ba Allah aka bashi lafiya. Wannan lafiyar da muke tinƙaho da ita, ita ma karan kanta ai ba ƙaramin ni'ima ba ce. Yanzu ba za ka san cewa wannan lafiyar tana da ni'ima ba sai ka je asibiti, ka je ka iske an ce wani ya samu matsala a kwakwalwar shi, za a yi mishi hoto kawai, wanda ke wannan hoton abin da zai ba su a min kwakwalwar take a ciki, sai ka ji an ce nawa za a yi wannan hoton. Idan an yi hoton an gano matsalar, nawa za a yi, nawa za a magance wannan matsalar da kwakwalwar tashi take da ita. Amma kai ga kanan kwakwalwar ka lafiya kalau. To kun ga yana da kyau mu san cewa ba dan ba za ka ce idan Allah bai baka duniya ba Allah ba ya son ka, ko idan Allah bai baka duniya ba za ka zamanto a cikin hushi, a cikin damuwa, a cikin tashin hankali, a cikin kaza saboda baka da duniya. A'a, akwai wasu ni'imomi suna nan tattare da kai wayanda yake da kuɗi za a sai su, kai baka da kuɗin da za ka je ka sai su. Mu dibi wannan ni'ima ta musulunci kawai. Allah ya yi ka musulmi ba tare da ka kashe komai ba, cikin iyawarsa da kaddarawa sai kaddaro ka ka zamanto cikin musulmai. Kun ga wannan ba karamar ni'ima ba ce ko? Da ni'ima ce wadda za a ce a sa kuɗi a saita, to da wasu daga cikin mu wanda suka samu kansu musulmai ba su da abin da za su sayan wannan ni'ima ɗin. To nan shine yake cewa idan an ba mutum ni'ima, to zai zo yana murna, yana jin daɗi. Amma kuma idan aka hana shi ni'imar duniya, zai zo yana me? Yana fushi, yana ɓacin rai. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake da wannan sifa ɗin ta isa, ya taɓi, ya halaka, wantakasa, sannan kuma ya samu tuntuɓe, ya bar tunani mai kyau, ya bar hanya mai kyau. Ya kasance kai baka da abin da adda ka face duniya, baka da abin da a hira ka face kuɗi, baka da abin da adda muhimmanci a gabanka, abin da yake da kima face kuɗi, face abin da za a yi da kuɗi. To duk wanda ya samu kanshi da wannan rayuwar, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa yayi mi? Ya taɓe. Ya ci gaba da cewa wa iza shika falan takasha. Wannan manzo sallallahu alaihi wasallam, to wanda yake da wannan siffar ma, kai ko da Allah ya sa ya taka kaya ta taka shi, to kada Allah ya bashi iko na ya cire wannan kaya ɗin. Ko kuma abin da za ka kawo da hankalinka shi, idan aka ce yanzu ka taka kaya kawai, kaya kawai ka taka ta, abin da za ka sa ka cire wannan kayar shi kaɗai, idan ka same shi aka cire ma kayar, za ka ji duk ka zama me? Ka samu wata ni'ima, ka samu wani jin daɗi. To bawa ya misalta ya ga cewa alal misali kana tafiya ka taka kaya, kuma ya kasance sai a zo wannan kar da ka taka sai a cire ma ita. A lokacin da aka cire ma wannan kar, zaka ji duka kayan me? Ka samu sukuni, ka samu natsuwa, ka samu biyan buƙata. To don haka Allah maɗaukakin sarki ba yana ɗaukaka darajar bayu ba ne da dukiya kawai. A'a, ko da ba a baka dukiya ba, to yana Allah maɗaukakin sarki zai ɗaukaka darajarka da wani abu wanda ba wannan ba. Lafiya kawai Allah zai iya ɗaukaka darajarka da ita. Hankalin nan da aka baka, Allah zai iya ɗaukaka darajarka da shi. Musuluncin nan kawai da aka yi ka kana musulmi, za ka samu ɗaukakar daraja sanadin ka zamanto musulmi. Shi ne ke cewa tuba li abdin, madalla da wani bawa, aljanna tana maraba da wani bawa, Akhadha bi inani farsihi, wanda ya riki lizamin dokinsa, fi sabilillah, ba dan komai ya riƙe shi ba, ya riƙe shi ne domin ɗaukaka kalmar Allah. Mutum ne ya hau doki, ya riƙa dokin, lizamin doki, yana gudu ko yana tafiya da wannan dokin ba dan komai ba domin ya ɗaukaka kalmar Allah. Ash'asa ra'asahu, kansa yayi gizo saboda shagaltuwar da yayi a wajen wannan yaƙin ko a wajen ɗaukaka kalmar Allah. Bai samu natsuwa na ya ce ya tsaya ya gyara gashin kansa ba, har gashinsa ya kasance ya yi ash'as, ya yawa, ya dudunkule. Mugabbiratan qadamahu, sannan kuma ƙafafuwan shi sun yi ƙura saboda tsananin tafiyar da yake yi domin ɗaukaka kalmar Allah. In kana fil hirasati kana fil hirasati. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya kasance a cikin waɗanda ake sawa tsaro makiya waɗanda za su kawo hormaki, ya tsare, ya ba da himma, ya ga cewa lokacin da za su zo ya sanar da mutane, to yana can a wajen wannan aikin na hirasa, na tsaro. Wa in kana fisaqati kana fisaqati. Sannan kuma idan ya kasance a cikin matafa waɗanda suke tuka abin nan tafiyar yaƙi, waɗanda suke jagorori, suke shiga gaba domin su kasance su ne gwarzaye na farko a gaba a cikin tawagar yaƙi, yana a cikin wannan tawagar. Ya ce amma duk da haka inista'azana lam yu'zan. Duk wannan aikin da yake yi na shagaltuwa, na ba da rayuwarsa a wajen ɗaukaka kalmar Allah, amma ga idanun mutane ba kowa ba ne, mutane ba su ɗauka shi wani muhimmi. Inista'azana lam yu'zan, idan ya nemi izini ba za a yi masa izini ba. Masalan, idan ya nemi wani abu na alfarma, saboda mutane ba za su yi ma mutum wani izini ba ko a yi ma alfarma sai an ga kana cika ido. To a zahiri baya da cika idon da idan ya zo ya nemi a yi mishi wani abu za a yi mishi. Wa in shafa'a lam yushaffa. Manzo sallallahu alaihi wasallam haka ma idan ya nemi ceto, ya ceci wani ko ya beli wani, ya iske ana wani abu wanda bai kyautu ba, ko ya iske wani a cikin wani hali yana so a cewa wannan mutum ina so in cece shi, a bani dama in tsamo shi daga halin da yake ciki, ba za a mi ba, ba za a bashi ba. Kun ga wannan gashi yana akan